Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa yana zuwa mu daga tashar Eagle 24, garkuwar al'umma. Sunana Muhammad Nasidi, ni zan jagoranci shirin. Bakin mu, barka da zuwa.
A jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Masu kallo za su so su ji sunanka da kuma sunan ƙungiyar da kake wakilta.
Suna na Kwamar Salisu Gambo Dital, shugaban ƙungiyar Youth Mobilization by Media.
Hajiya.
Assalamu alaikum, sunana Hajiya Shafa'at Muhammad Abdullahi, woman leader ta Youth Mobilization by Media.
Masha Allah. Shirin Zauren Matasa a kodayaushe shiri ne da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi matasa. Comrade Ditol, a taƙaice wane ne matashi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Duk lokaci da ka je an buƙaci matashi ko kuma an ambaci matashi, to matsala ce ko ci gaba shine yake sa ake ambatansa. Shi matashi mutum ne wanda ya fara daga shekara 18 zuwa shekara 35, a wani ƙaunin ma akan cewa shekara 40. Shi kuma matashi a kusan in ce kamar hanyar ruwa ce, ba a tare mar hanya. Duk lokacin da ka tare matashi hanya, to matsala ce za ta faru. Yawanci matashi ba ana nufin jinsi ɗaya ba, jinsi ne guda biyu, abin da ya danganta tsakanin mace da namiji, waɗanda su ne ci gaban al'umma, kuma su suke haifar da zamani, su suke samar da ci gaban zamani. A koyaushe matasanmu za ka ga cewa ana magana ya za a inganta rayuwarsu. Idan ka ga yau duniya ta ci gaba a cikin rayuwa, matashi ne. Idan ka ga yau an faɗi a cikin wani yanayi ko kuma an tsinci kai a ciki, to matasa ne. Domin su kansu yau da muka tsinci kanmu a duniyar mu ta yau da muke ciki, za ka ga cewa duk shugabannin da kake gani suke mallakar ƙasar nan ko kuma ƙasar mu ta Najeriya ko kuma duniya a yau, yawanci sun fara daga matasa ne. Shugabancin su ya fara daga matasa ne. Haka aka yi ta ɗagowa har Allah ya kai su irin wannan hali. To amma abin bakin ciki, abin takaici a yau shine sai ya zamanto cewa matashi ya zama cewa sai dai ya durƙusa a taka bayansa ya amfani da shi, idan aka sako kuma sai a ture shi a gefe.
To, duba da yanayi na lokaci, bari mu ba wa Hajiya Aisha ita ma dama ta yi mana bayani akan me ta fahimta dangane da kalmar matashi.
Kamar dai, assalamu alaikum, kamar dai da ya bayani, abu kaɗan zan ƙara a kai. Shi matashi, zan ce yance matasa dai su ne garkuwar al'umma gaba ɗaya, saboda idan matashi ya samu ci gaba, al'umma ta samu ci gaba. So ya kamata a ringa ba matasa goyon baya su kai ga gaci, saboda in ka dubi zamani yanzu da abin da za a yi, kamar yadda ya faɗa, matasa ake taka doron baya suka ga an haye. So ina da iyakacin bayanin da zan iya yi.
Comrade, bari mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Idan ka duba a ƙasar Najeriya, musamman a jihar Kano, muna da matasa, kusan za a ce population na matasa ya ninka population na manyan mutane. Kuma matasan nan ko da yaushe su ake kallo a kowane environment, a kowace irin rayuwa. Idan suka zamanto na gari, to Allah a samu al'umma ta gari.
Gaskiya ne.
Idan suka zamanto na banza, to za su haifar da al'umma ta banza.
Gaskiya ne.
Kuma ka kalli matasanmu na jihar Kano, ɗauka daga matasan da 'yan siyasa wasu daga cikinsu suke yin amfani da su domin cimma burinsu na siyasa, ko irin harkar jagaliyar siyasa, ko wani abu wanda bai kamata ba. Wani irin jan hankali za ka yi zuwa ga wa'annan matasan domin su faɗaka, su gane wannan abin ba alkhairi ba ne, su koma hanyar da take ta alkhairi, su yi karatu su ma don su gina rayuwarsu?
To, duk lokaci a cikin al'umma da aka ce wani mutumin banza ne ko dattijan banza ne ko wani abin banza ne, to yana gani cewa daman tun daga farko, daga matashinsa, dama mutumin banza aka samu. Duk lokacin da ka ji an ce wani mutumin arziki ne, tun farkon ba background ɗinsa na tasowar rayuwarsa ya fara zama mutumin arziki tukun ya dawo har ya girma akan wannan doron. Idan muka duba yawanci a harkar matasa, riɓi biyu ne. Akwai mutanen da Suke amfana da karatu su zama matasa, akwai mutanen da ba sa amfana da karatu su zama matasa. Misali, yawanci idan ka ɗauka a jimlai ka ce matasa, yawanci akwai abin da muke cewa peer group. Yawanci a makaranta za a ga yaron ka ne ka sa shi a cikin makaranta domin ya nemi tarbiyya, ƙarshe kuma sai saɓanin haka ya biyo baya, sai ga cewa tarbiyyar ta ɓaci. Me? Saboda yaran da zai je ya haɗu da su a cikin makaranta, kai kana tunani cewa ka kai shi. Irin waɗannan matsalolin mun same su bila adadin. Akwai kuma waɗanda za a ga talauci shi kuma ya ba da gudunmuwa, ba karatun suke ba, sun je sun haɗu da waɗansu yara a gefe, sun koya musu wani abu na ɗaya, wata ɗabi'a wacce ake gani cewa bata dace da al'adar mutane ba ko kuma da yanayi da ake tsinci kanmu a yanzu. To waɗannan ruɓi guda biyun shine, na farko zan ɗauki harkar makarantarsu. Yawanci misali da muke cewa a turance peer group, waɗannan peer group za ka ga yaro ko mace ila mace ila namiji ya je ya haɗu da yara a makaranta. Ita makaranta da kake gani, kowa da irin tarbiyyar da ya zo da ita ake haɗuwa. Idan aka yi rashin sa'a, sai ga yaro guda ɗaya ya zama wake ɗaya ba ta gari, sai ya ja rukunin waɗannan yaran, sai ya koya musu wata al'ada ta banza wacce ya tsinto ta a gida ko kuma a unguwarsu ko a wani waje, sai ga ya zo ya koya yaran nan gabaki ɗaya sun koya. Haka ma wanda ba su yi karatu ba, suke majalisa, kan bola, gefen titi, ko da shaye-shaye ne, suna ganin ana yadda filtar sigari ko wani abun nan ko wani makamancin irin waɗannan abubuwa, za su fara koya, su fara shaye-shaye, sai kuma zuciyarsu ta fara nuna musu cewa ai wani ya fi ni iya yin kaza, to ni ma ya za in kamo shi in cimma burina domin ni ma na iya wannan kaza. Shi matashi, kamar yadda na shimfiɗa tun farko, ruwan gulbi ne, ba a tare mara hanya. Duk lokacin da ka tare wa matashi hanya, to wallahi baraka ce za ta biyo. Domin duk inda aka ce kamar ruwa ne nan na gulbi, ka tare mara hanya, duk lokacin da ya cika ya tumbatsa, to in ya tashi fashewa, to fa kowa sai ya shafe shi. To abin da muke, kamar yadda ka kawo magana ta 'yan siyasa, 'yan siyasa mu a addinance ko kuma in ce a zamanance, inda muka ɗauki siyasa wani doro ne wanda ake yaye matsala da ta dama al'umma, amma sai ya zamanto cewa yanzu an juya ta, ta zama cewa ana koya mummunar ɗabi'a, ana lalata matasa, domin ne kuma an danne musu ci gaban rayuwarsu. Su kansu matasan kamar mutum ne ya ɗaure kayansa a cikin siyasa, bai san ina zai je ba. Za ka ga kamar kai misali, a ce kai rayuwarka kawai baka shirya tafiya ba, sai ka ɗaure kayanka ka je tasha, baka san ina za ka je ba, ina za ka je. Amma idan har kana da cewa ni nan da shekara 1 ko wata 3 ko gobe insha Allahu zan ɗaure kayana in tafi tasha, zan tafi Lagos, zan je wajen wani in yi sati kaza, kana da plan ɗinka ka gama kuma. To shine ake shirya wa yaro irin wannan, zai fara firamare, in ya gama zai tafi. To a tafiya wannan karatun sai ya ga an yi tuntuɓe, maimakon ya nemo tarbiyya sai ya lalata tarbiyyar kuma.
To mun gode kuma. Hajiya Aisha, na dawo gare ki. Idan aka ce, Hajiya Shafa'atu, idan aka ce matasa, Allah ya halicce mu da jinsi guda biyu, akwai ɓangaren maza, akwai ɓangaren mata. A ɓangaren mata, idan kika duba, Hajiya, za ki ga nan ma ana samun matsaloli. Za ki ga akwai mata waɗanda za ki ga sun ɗauko wani layi wanda bai kamata ba, wanda kuma mata su ne ƙashin bayan kowace al'umma, su suke haifar da al'umma. Duk wani mutum wanda ya zamanto nagartacce ko ya zama nagari, mace ce ta tarbiyyance shi, ita ta haife shi, ita ce komai nasa. Wani irin jan hankali zaki zuwa ga wa'annan matan wa'anda suke aikata abubuwan da bai dace ba a matsayinsu na iyayen al'umma?
Assalamu alaikum. Shawarar da zan ba mata, ni ma dai mace ce kuma na taso cikin al'umma, kuma ina zama da mutane da yawa, ina ganin irin rayuwar da suke. To shawarar da zan ba sauran mata da suke waje, ya kamata mu duba mu ga mu ya kamata a ce mun gyara, wasu daga bayan su gani su ma su gyara. At least akwai abubuwa da ake, akwai sana'o'i, akwai entrepreneurship da ake yi. Ya kamata idan baki da abin yi, zo ki zauna a koya miki sana'a. Ai ana yi, gashi nan ana abubuwa advocacy, idan ana koya mata sana'o'i. To kamata yi mata a zo a zauna a ga me ya kamata a yi. Ga ƙungiyoyin nan donor NGOs wanda suke taimakawa al'umma sosai. Ku zo ku zauna ku haɗa ku ga me matsalar ku. Idan a cikin unguwa ne ko wani abu, me matsalar ku? A'a, wanda suna da yawa ne, to ba ya kamata mu je mu same ta, a ta kira ita, a zauna da ita, a mata Faɗa ya kamata wance ta gyara. Wani lokacin kuma ka duba, mu kanmu iyaye mata mu muke contributing 'ya'yan su lalace. Dan yanzu za a zo a kawo maka matsala, a ce maka a ɗanka yana abu kaza, ya kamata ka mashi faɗa, sai ga ai bai dace a zo a same ka a ce ɗanka yana kaza ba, sai ka ɗaure mishi gindi, a ni ɗana baya kaza. To kaga kai ka ba da silar ɗanka ya lalace. To shawarar da zan ba mata shine mu ƙoƙari mu rinka dogaro da kanmu. Kuma yanzu hanya a buɗe take, yanzu rayuwa ta canza. Za ka ga yanzu nan gaban aka yi wasa, mai tuƙin baro idan bai karatu ba, ba za a yi da shi ba. To ko yaya ne, ya kamata mu mai da hankali karatu, ko ba a yi ba mu samu secondary school certificate. A haka haka akwai empowerment da ake ba da, akwai scholarship da ake ba da, idan Allah ya sa ka dace suka ga an tafi. So mata ya kamata mu duba mu ga yanzu zamani ya canza, harkar siyasa yanzu da mata ake, duk abin da za a yi na duniya yanzu da mata ake. So idan muka mai da hankali, muka nutsu, muka ga cewa ina duniya ta dosa, kuma sai mu zauna mu gani karatun ta natsu ne ya kamata mu yi. Assalamu alaikum.
To Hajiya Shafa'atu, a dai ɓangaren mata akwai magidanta da za ki ga suna complain ko suna korafi akan suna iya bakin ƙoƙarinsu domin su gina gidansu, familinsu su zamanto nagari. To amma a bayan fage za ki ga sun yi iya bakin ƙoƙarinsu domin su samar da 'ya'ya nagari, su yi musu foundation mai kyau. Sai ki ga ana samun wasu matsalolin idan mazajen sun fita, ga irin tarbiyyar da suka ɗora 'ya'yansu a kai, sai ki ga su kuma wa'annan matan iyayen yaran suna daƙile wannan abubuwan. Za ki ga suna ba wa yaran gudunmawa wajen lalacewa. Wani irin kira za ki zuwa ga wayannan mata?
Iyayen mata, ina kira ku, ku zauna ku duba ka ga me ya kamata. A addinance ma ya kamata a ce uwa ke ba ki zauna ki tarbiyyantar da 'ya'yanki, ba wani ba. Uba shi fita yake nema, yake fita, wani ya fita tun safe ba zai dawo ba sai yamma, bai san me ke faruwa a cikin gida ba. Kaga haƙƙo ne a kan ki kiwo 'ya'yanki tarbiyya. Ya kamata mu zauna, ba wani abu ne ba, yanayi ne da talauci da yawa al'umma yawa, shi sa wasu imanin su yake raguwa har suke wasu abubuwa. Amma idan ka duba, kai tawakkali, ka koma ga Allah, Allah sai ya duba ka. Shi dama Ubangiji yana amfani da zuciya ne. Abinda ka raya kanka shi kake, sai Ubangiji ya saka maka, sai ce to je kai in ga in zaka iya. To iyaye mata kamata mu mai da hankali ne a ilmin tarbiyya, ba don komai ba, su ma fa za su je wani gida kuma su ma za su haifa. Tarbiyyar da kika yi idan mai kyau ce, ita ma an ta haifa za ta wani tarbiyya haka. To mata ne yau kan mu faɗa mai karatun ta natsi, mu duba mu ga duniyar ma guda nawa take, abin da ya kamata kenan.
To masu kallon mu da kuma sauraron mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci a cikin wannan shirin namu na Zauren Matasa. Idan muka dawo, shirin zai ɗora.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24, daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna cikin gidajenmu? Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna wuraren ayyukanmu da kuma wuraren sana'o'inmu? Ga kuma 'ya'yanmu, ƙannenmu tare da 'yan uwanmu, dukkaninsu su ma suna buƙatar kwanciyar hankali a dukkanin inda suke. Domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi har ma da wasunsu, ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Al'umma da Tsaro, wanda zai riƙa tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma dokokin ƙasa na yau da kullum. Domin kallo da kuma sauraron shirin Al'umma da Tsaro, ku kasance tare da ni Maryam Usman Nagado a tashar Eagle 24 TV da Radio. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa da hutun takaitaccen lokaci. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Eagle 24, garkuwar al'umma, a cikin wannan shirin namu na Zauren Matasa. Yanzu shirin namu zai ɗora. Comrade, har yanzu dai ana ta tattaunawa akan matasa.
Na'am.
Kullum idan ka kula, duk yawanci media, in ka kunna rediyo, ka kunna talabijin, za ka ji ana ta magana akan matasa. Because matasan nan su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Matasan nan da su ake cin kowace irin nasara a rayuwa. To kuma yanzu sai aka samu akasi, matasan nan akwai lalatattu a cikinsu.
Mai duba ga wannan mummunar aƙidar da matasa suka ɗauka kuma da ta shaye-shaye. Kuma da fahimtar ka da tunaninka, wace irin hanyoyi ya kamata a bi domin a daƙile wannan mummunar aƙida da matasa suka ɗauka ta shaye-shaye, idan gaskiya tana cutar da matasa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kamar yadda muka yi shimfiɗa na farko akan matasa, waye matasa, ina yake, ina zai je matashi, shine ake so a sani. Na farko, murhu uku ne yake ba da tarbiyya ga matasa: iyaye, unguwa, gwamnati. Duk kowa yana da abin da zai iya ba da gudunmuwa a kai domin ci gaban matasa. Koya aka samu saɓanin guda biyu suka rinjayi guda ɗaya, to an samu akasi. Idan ka duba yanzu a zamaninmu, za ka ga cewa iyaye soyayya ce ta 'ya'ya a zuciyarsu, ba yanda za su gyara yara tarbiyyarsu ba. Gwamnati ita kuma amfani take da matasa don cimma burinta. Yan unguwa su kuma kowa ya kau da kansa, in dai jifa bai faɗo kanka ba, ba ruwanka. To wannan abin muka tsinci kanmu. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kawar da 'ya'yanku daga shiga wuta. Idan ka duba yanzu akan ɗa, sai ka ga cewa makwabci ya daina makwabci magana saboda soyayya ta iyaye da suka sa akan 'ya'yansu. Kamar yadda ka ɗauko harkar shaye-shayen nan, shaye-shayen nan ba wanda ake haifa da shi, kawai ra'ayi ne naka. Kamar yadda za ga alewa akan titi, ka ji kana sha'awar ka sha ta, to shi ma haka yaro kawai gani zai yi yaransa, abokanansa suna yi, ya ga cewa wai me ake ji ne, sai ya shiga. Shi kuma society ko kuma al'umma a koyaushe idan za su kawar da kai akan yara, su ce ai su ba ɗansu ba ne, to wata rana wannan ɗan shine zai zo ya gagari unguwar, kuma ya koya 'ya'yanku, kuma ya zo ya ta haura gidajenku. To alhamdulillah, kamar yadda ka yi wannan maganar, ina da ilimi na harkar shaye-shaye fiye da yadda ake tunani a rayuwata, saboda na yi ayyukan akan matasa shaye-shaye. Mutane nawa ne a shekara suke sha, su wa nawa ake counseling ɗinsa ake samu, duk ina da lokaci ba zai ba mu dama ba.
Har ƙididdiga ake yi na Mutanen da suke shaye-shaye.
Har ƙididdiga. Alhamdulillah, banning na codeine da aka yi na Najeriya, da ni aka yi shi. Saboda haka na yi wata 9 ina research akan, ni aiki na research. Yanzu haka akan tramadol nake yi. Saboda haka na yi na codeine. Yau codeine ya zama tarihi a jihar mu ta Kano. Da kai shaida ne, mai sauraro shaida ne, akan titi zai ga kwalaban codeine an yadda su, mota mai kuɗi, mutum mai kuɗi da babban mota zai sha ya zuzu ya yadda shi a bakin titi.
To amma kuma ba da tsaka zan ba, idan kai maganar wannan codeine din, kamar yadda ka faɗa, ya zama tarihi. To amma a binciken da aka yi an gano akwai wasu ƙwayoyi da yaran mu suke sha, matasa, wanda yana gusar musu da hankalinsu, yana tunzura su su je su rinka aikata abubuwan da bai kamata ba. Kuma ƙwayoyin a binciken da aka yi yanzu sun yawaita, akwai mutane waɗanda ba mutane kirki ba suna siyarwa da yaran suna sha. Ba ku yi research akan wayannan abubuwan?
Duk mun yi su. Idan ka tafi fannin ƙwaya, in za a girgizo harkar ƙwaya kanta, yawanci za a ga cewa kashi 70 a cikin mutanen mu al'umma duk 'yan ƙwaya ne. Me yasa na faɗa haka? Duk abin da ba likita bane zai rubuta ma, ka zo ka ɗauki wannan ya yake da suna, alabakun, ka sha saboda za ka yi aikin gini, ka haɗa shi da 7 Up, ka sha ƙwaya.
Haka abin yake?
Eh, ka zo ka ɗauki, akwai diluting na abubuwa da dama da za ka yi. Shi kansa Soldrex da ake sha, ba likitan da za ka je ya rubuta ma Soldrex. Relief ne. Shi kuma relief in dai kana shan sa, ana so ne lokacin da ka tsinci kanka a wani yanayi ka sha kafin ka je wajen likita. Amma mu sai zaman cewa za ka sha da safe, za ka sha da rana, za ka sha da daddare, ya zama dangin ƙwaya. Saboda haka, kamar yadda muka ɗauko wannan harkar ƙwaya, abu ne buɗaɗɗe wanda kowa ya sani, amma yanzu da sauƙi a kan da. Me matanmu na aure ma abin su yi ƙazanta, ya zamanto cewa akwai lokacin da muka yi tracking ɗin wani case, yarinya ta zo da codeine a cikin jakarta saboda tana ganin mahaifiyarta koyaushe a gida tana ɗauka tana sha codeine ɗin ma da aka daina ganin cewa ana ganewa, sai aka ga diluting ɗinsa da Wani kamfani na lemo, sai a zuba shi, sai a girgiza, sai ka ga ya zama gayu, sai mutum kawai ya sa shi aljihu ko kuma ya riƙe shi yana yawo.
Yana sha.
Yana sha.
Ba za a sani.
Ba abin da za ka sani. Abu ne mai faɗi. Yanzu misali, akwai ƙwaya da za ka siye ta ₦10, akwai ta ₦20, akwai allurar kare ma da za ka yi, akwai su Fortwin, akwai allurar ₦100 da za ka yi, wanda za ka yi in yau yanda kare yake ji haka za ka zama. Saboda haka akwai su Fortwin ɗin nan, yanda za ka ga kafafun mutum duk sun lalace, hannayen mutum duk sun bisa alluran nan duk gabaki ɗaya, ka gane? Saboda haka akwai nau'i. Yanzu abin da nake so in gaya ma, kamar codeine ɗin da nake gaya ma ya koma tablet.
Ok, tablet ya.
Tablet kuma ba za ka taba sani ba. Akwai kuma abubuwan in local abin nan, kashin kadangare, kwata wacce ta bushe. Ka je nan Sabon Gari, duk na yi wannan research din duk gabaki ɗaya. Ka je bakin kwatan nan ka ga yan gwana. Kai yana ji ba maki baka san gwana, in na faɗi gwana ma wani bai san ta ba.
Ba, ina ji dai ana.
To ka je ka ga manyan motoci, motar miliyan 10, miliyan 20, ka ga ta tsaya ta sai gwana ta tafi. Wannan idan ka yana ofis ko wani abun nan, ka isa ka ce mara dan ƙwaya ne? Harkar ƙwaya abu ne mai faɗi. Idan za ka fito da shi nau'i nau'i, za ka ga mutane suna. To yanzu misali mu ɗauka cewa locality, idan ka tafi can ka zurfafa, kunu da ya kwana, yawanci mutanenmu na karkara, wani za ka ga cewa sai kunu ya kwana yake iya shansa, wani sai fura ta yi tsami ta kwana yake iya shan. Duk nau'i ne na ƙwaya kana sha, shine za ka ji ana cewa ya sha ai yana ta bacci, ya sha fura yana ta bacci. Duk akwai nau'in ko akwai ta wayewa, akwai kuma ta abin nan. Tun ƙwaya ana abin nan, kullum shi dan ƙwaya da kake gani, kullum lissafin sa kirkira yake yi. Da a ce matasan mu yanda ake kirkirar shan ƙwaya, su ma kirkirar technology ake da ta
Wato idan an daƙile wannan hanyar, sai su
sai su fito da wannan abubuwan. Yanzu abin da zai baka mamaki, yanzu ƙwayar ba za ka taɓa ganin yanda ake sai da magana ce ta waya. Harkar ƙwaya da wuya ka gani. Wani za ka gani babban jami'i ne, sai ya sha ƙwaya yake aikinsa, musamman 'yan siyasa. Duk wanda zai fito wani kamfen ya ta surutu ya ta abin nan, wani sai ya sha wata ƙwaya. Zai je ya sha inda jininsa zai tsinke ya ta yi, ya zo ya sha ƙwayar kuma da za ta sa shi hankalinsa ya kwanta ya ta bacci. Su ma yaran da za a fita da su ƙwaya, kowane ɗan siyasa za ka ga akwai darakta na 'yan banga da yake da shi. Kowanne idan ba rami mai ya kara rami, duk ɗan siyasa za ga yi ɗan neman takara yana da darakta na 'yan banga. Daraktan nan na 'yan banga shi yake ba da kuɗin ƙwaya wacce za a sha a lokacin da za a fita kamfen. Za a ga yadda ake sai da ita, kuma ba abin da gwamnati ta ɗauka, ba abin da ta hana, banda makarantu da yara suke ƙoƙari su koya irin waɗannan abubuwa. Akwai lokacin da na je har kuka da idona da na ga wata a cikin bola, yan gwana a cikin Sabon Gari. Na fi wata 6 ina shiga Sabon Gari akan research ɗin nan. Saboda haka harkar ƙwaya harka ce buɗaɗɗiya. Idan ka ga cewa ana ta ƙoƙarin, idan an ɗinke nan sai ka ga can wajen ya ɓalle. Amma abin da ake so, iyaye, tarbiyya daga gida take farawa. Iyaye su mai da hankali akan 'ya'yansu, da waye kake ɗanka yake mu'amala, ina ɗanka zai je, daga ina ya dawo a makaranta. Ba kawai je makaranta ya dawo ba, a'a, su waye abokanansa a makaranta, ina yake tafiya in an tashi. Shi yasa yake zama cewa duk ɗan ke zama to cewa ka sa cikin commitment na karatu. Ya dawo daga boko ya tafi islamiyya, ya dawo daga islamiyya ya zauna a gaban ka, su waye abokanansa da su waye suke mu'amala yake abin nan. Amma
Kamar ba da tsaka za mu ba, duba da yanayi na lokaci, bari mu ba wa Hajiya Shafa'atu ita ma dama ta tofa wani abu. Hajiya Shafa'atu, har yanzu dai ana ta magana akan matasa, kuma matasan nan in aka ce matasa akwai ɓangaren mata, akwai ɓangaren maza. Muna magana akan harkar shaye-shaye. Shaye-shayen nan abu ne wanda yake lalata rayuwar matasa, yake sa su a cikin waɗansu abubuwa da ba su dace ba. Kuma idan kika yi duba za ki ga akwai 'yan mata waɗanda su ma suka jefa kansu a cikin wannan harka ta shaye-shaye. Wani irin jan hankali za ki zuwa gare su?
A kullum dai magana guda ɗaya ce, kamar da muka faɗa da farko, mata su ne ƙashin al'umma, ko in ce ƙashin bayan al'umma. Idan ka dubi yanayi, zan da gare mu mu mata iyaye, na ga maka muna ɗaya daga cikin da muke contributing 'ya'yan su lalace. Yanzu kana da ɗa, baka san a masa faɗa, kamar yadda na faɗa na kuma da baka san a masa faɗa. Ya kamata ka san yanayin yanzu ya canza, ba za a ce duk iyaye mata a ce suna da ilimi ba, amma ko yaya ne ya zama to kana da ilimin Islama, in ka same shi wannan ma ya wadace ka, ko baka samu na bokon ba, saboda shi addini ko ina yana yawo. Amma shi man ka samu na bokon ba laifi ba, tunda Annabi ya faɗa ce "Search for knowledge", kuma ya ce a nemi ilimi ko ne, kuma bai ware mace ba, bai ware namiji ba. To ko yaya ne ilimin nan ya kamata iyayen mata su ma su yi, saboda su gane yanayin da 'ya'yan su ke shiga.
Wata yar za ta zo gida, uwa ta kalli ta ce, "Na ga idan ki ya ja," ta ce, "Kai na ciwo yake." Ta yi wani abin ta sha bata sani ba. Yanzu kamar da kamar da ke faɗa, yanzu a harkar ƙwaya an fito da na sabon salo, magi ake samu yanzu, sai a saka shi a cikin lemo, sai a kada, sai a rinka sha. Za ka ɗauka cewa mutum lemo yake sha, ba lemo yake sha ba, ƙwaya ya haɗa. Duk irin wa'annan abubuwan kana gani, wannan harkar ƙwayar ta riga ta zama ruwan dare. Ana gyara, ana gyara, amma idan an rufe nan sai ya ɓalla nan. Bari in baka wannan takaitaccen labari kaɗan. Akwai ta da na sani, ta shaƙwa, ta shaƙwa, sai ta gaya mata ƙarya. Tana zuwa gida sai daga uwarta ta zama 'yar sanda. Wallahi ta bi ta ɗaki, ta ɗauko filo ta danne ta. Uwar na ta ihu, na ta ihu, sai aka makota suka shigo, "Lafiya?" Aka ce aka yi, sai sha ta, "Wallahi babu ki ya haƙuri, wallahi gani kawai kin koma 'yar sanda ne, kuma na ga ba abin da zan miki, kawai gwara in kawar da ke."
Wannan ƙwayar da ta
Wannan ƙwayar da ta sha, ta gaya mata ƙarya. Ita ta gaya mata ƙarya. Akwai wanda ita ma irin wannan diɗin ne wallahi, saboda mata aure ce ma ita, mijinta ya shigo, ba ta son ya gane ta sha ƙwayar, sai ta tada kabbarar sallah, tana yin ruku'u sai ta dungura. To irin waɗannan matsalolin ya kamata a kasan akwai ma a ciki ma akwai matan aure, akwai 'yan mata.
Dama ai comrade, idan kika duba za ki ga babban ma tashin hankalin a cikin wannan harkar ƙwayar, za ki ga matan aure suna Matan auren nan kullum su suke haifar yara, su suke ba su tarbiyya, su za su zama wasu a nan gaba.
Sosai, sosai.
To kuma sai aka yi rashin sa'a su ma ba su zama nagari ba, kin ga za su haifar da yaya Su ma wani irin jan hankali za
Sosai, sosai, sosai. To ina kira ga mata mu kan mu faɗa, rayuwar kalilanci. In ka gyara sai Allah ya duba sai ya gyara. Abu ɗaya zaka kauda, ka cire son zuciya, ka imani Allah shi ke komai, sai ka ga Allah ya buɗa maka. Kuma abu guda ɗaya da nake so mu gane, su kansu mazan wanda suke da matan aure masu irin wannan halin, ya kamata in ka duba za ga yawancin mazan tsauri ne yake sa matan su ma su fanɗare su zama haka. Akwai namijin za ga ya takura mace, ya takura mata, ya uzura mata, ita kuma idan ta samu kawar da ta fita ja sosai sai ta dora ta Allah.
Kamar wata iri?
A akwai namijin daga kulle ba fita, ko na nashi a ƙaide yake, amma idan ya fito da ji abin da yake buƙata zai yi. Ya zo ya da mai ya baki kuɗin cefane 200, ya fita ya je ya sayi naman 500, ya sayi abincin 1000, ki ya zo ya aje ki aka. Kuma kullum ita wadda take tare da ke maybe tana fita tana ganin abin da mijinki yana yi, za ta zo ta baki labari, "Wance ke fa abu kaza kaza, da Allah share shi, zo mai abu kaza." A haka tan ana koya miki shan ƙwaya, har a zo a fitar da ki ana nuna miki ana haɗa ki da maza. Wa gari ya waya? Kaga shi gari ya waya. A yi haƙuri a duba menene dodon ne ma ake fita ake nemi ba dan iyali nan duniya guda nawa take ma. In ka kyautata, me zai saka ka shiga aljanna? Kyautata iyali. Ke ma kuma idan kika yi mijinki biyayya, sai Allah ya sa ki aljanna. Haƙuri za mu yi dinga dinga zukatan mu, mu zama kuma mu fahimci juna. Su wa'annan ma'aurata ga mata yi, kai ka zauna da matarka ka san me matsalarka, ta san me matsalarka, to shine za ku tare ku gyara.
Kuma ba kya ganin kamar ni, kamar a fahimta ta, ban sani ba ko fahimta ta raguwar mutane, kamar ko rashin bibiya ko da bincike da su magidantan ba sa yi dangane da matansu ne yake jawo suke irin wa'annan abubuwa?
Ai ba za su yi bibiya ba, saboda in su bibiya su ma tono musu za a yi nasu. A in yana bibiyan, yana bibiya, yana bibiya, yana ji, shi ma ya san cewa abin da yake bai kamata ba ne ba. Amma idan ka wadata ba za ka yi bibiya ba. A dai ka san kana abin alkhairi, to ba ruwanka da bibiya. Ka gana min nake nufi? To amma idan baka abin alkhairi, ai dole ka bibiya, zargi ne zai shiga tsakani. To fa bana kyautata mata, bana tunanin za ta yi kaza ko za ta yi mu'amala da wani wanda zai ja mata hankali sa ta yi kaza, shi yake sa ake wannan bibiya. Amma in ka da Allah ɗaya ne kai da kuma ka da matarka kana wadata ta, ba abin da za ta fito ta nema, ba ruwanka da bibiya.
Masha Allah.
Yau.
To kuma na da gare ka.
To.
Wana jan hankali za ka yi ko kira ga gwamnati akan harkar matasa domin a ga an samar da matasa na gari?
To, a ala hakikanin gaskiya, a kullum kamar yadda muke magana, akwai matasa, akwai matashi. Mu yanzu mun fara wuce nau'i na matasa, sai dai matashi, sai dai mu shiga gonan matasa. Kullum kira muke yi ga iyaye, domin su ne suke da haƙƙi, musamman mata, kamar yadda ita kuma da Shafa'atu ta faɗa, musamman mata iyaye. Wallahi abin da yake lalata zamani, wallahi illa iyaye mata sun fi ba da gudunmuwa wajen lalacewar zamani, saboda soyayya suke nuna 'ya'yansu. Harkar shaye-shayen nan da muke gani ba ta da wata riba sai faɗuwa. Da da riba da tunan kowa ma ya tsinci kansa a ciki. Amma yau a yanda muka tsinci kanmu shine kullum kyamarsa ake yi. Duk inda Yawanci ba mamaki za ka ga wasu matan ma yanzu, wallahi tallahi, yanayinsu kana duba, saboda shan ƙwayar sun fita daga hayyacinsu. Mazan ma duk inda suka je kyamarsa ake, gudunsa ake, ba a san mu'amala da su, ba a so a haɗa duk wata dangantaka tare da su. Ba yanda za a yi, kamar yadda muke counseling ɗin mutane kullum, in na je in na kalle ka kana shan ƙwaya, in ce kai kana tunanin ɗanka zai alfahari da kai a yanda kake haka? Kullum duk wanda na je zan gaya mar yanda illar abin yake. Zan ce kai yanzu ba ka sha ba? Na ce kai kana tunanin ɗanka ya zo ya gani ka kana sha, ko kana sha a gaban 'ya'yanka, kuma kana tunanin ɗanka zai alfahari da kai? Ai alfaharin da zai yi fi ka iya irin wannan abun ma, don kai ma wata rana ya zo ya nuna ma kuskurenka. Saboda haka kiran da muke yi ga iyaye cewa ɗa na kowa ne, ya kamata ba wai mu bar iyaye iya su ba, mu ma da muke makwabtan iyaye mu shigo abin domin ne mu taimaka don kawar da irin waɗannan annoba da ta shigo, domin ƙirƙirar ta aka yi aka kawo mana ita, kuma mu ko muka zamantar da ita, muka mai da ita wai wani kasan shi zamani. Duk lokacin da matashi ya ga zamani ya karɓe shi, sai ga kuma abin ya ɗore. Saboda haka da Allah matasan mu ne iyaye na gobe, ba ma so, domin yanzu zancen da nake ma, a wani bincike da muka yi, akwai 'yan majalisu da manyan masu mukaman iko da muka fara tsintan matasa ne kuma 'yan ƙwaya, kuma dan an ba su. To nan gaba Allah ya kiyaye kan mu zo mu samu waye gari An ba su.
Mulkin jama'a an ba su. Kuma 'yan ƙwaya.
Kuma 'yan ƙwaya ne. Saboda haka ba ma fatan nan gaba mu zo mu tsinci kanmu cewa shugabanninmu waɗanda za su ja akalanmu su kai mu inda muke tunani a ce 'yan ƙwaya ne. Kana zaune a ce a nan wajen ko yanda muke abin nan, mai gidanka ɗan ƙwaya ne, za ka je wajensa ku zauna, yana ya bugu yana ma zance na wani shirme da abin nan, kai kuma ya kake tunani a rayuwarka? Saboda haka jama'a, dan Allah dan Annabi, mu ne iyayen gobe. Saboda haka ko da muna sha, mu rage a hankali, sai Allah kuma miƙa man lamarin mu, kuma mu bi da addu'a, sai kuma duk a daina duk wannan abun insha Allah.
To masha Allah. To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar da muka yi. Sai ki sallama da masu kallon mu.
Ta masu sallama, masu kallon mu, suna na Shafa'at Muhammad, ina kuwa fatan alkhairi. Bisalam.
Kuma sai ka
To ni kuma Salisu Gambo Detail muke muku fatan alkhairi.
To duka duka anan muka kawo ƙarshen tattaunawar da muka yi a cikin shirinmu na Zauren Matasa, wanda yake zo muku daga tashar mu ta Eagle 24. Ko da yaushe ni Muhammad Nasiru ne ke gabatar da shirin. Ku tara a wani makon mai zuwa domin mu kawo muku wani sabon shirin. Assalamu alaikum.
Eagle 24, garkuwar al'umma.